Idan muka koma ga Allah, ba yana nufin kawai ka faɗi kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. Ana nufin ma'ana ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan zai sa ka zama cewa na farko ka samu rahama Allah, na biyu ka samu shari'ar Allah, na uku kuma ka samu tsira. Shi ɗan adam kullum a duniya ba zai rabu da abu uku ba, ko ta ina ya shiga ya fita, ko dai ya zama cikin ni'ima, ko kuma ya zama cikin jarraba, ko ya zama cikin kuskure. Ita ni'ima tana buƙatar godiya, shi kuma kuskure na buƙatar tuba ga Allah, jarraba kuma tana buƙatar haƙuri. Daka duk lokacin da wani ɗan adam ya samu kansa cikin wata jarraba, ya mai da abin nan abin surutu da kwarmato, to bai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan ko bai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba zai samu mafita cikin sauƙi ba. Da haka lalle ne ya zama na cewa mu tarbiyyantu duk lokacin da muka samu kanmu cikin wani yanayi mara daɗi, to mu duba mu ga hal mu ne ya jawo mana, ko wanne ya jawo mana, ko kuma kaddara Allah ce. Idan muka dubi waɗannan, sai mu hukuncin da ya dace. Wannan ƙasa tamu mai albarka wadda babu irinta a duniya tana buƙatar 'yan Najeriya su gode wa Allah ni'imar da ya musu da suka yi sa'a ya halicce su a Najeriya. Kuma wannan ƙasa tana buƙatar masoyanta na gaskiya waɗanda za su yi kishinta su sota, domin ƙasa ce da in ba aljanna ka shiga ba, to ba za ka samu ƙasa kamar Najeriya ba. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, shugaban majalisar malamai kenan, Sheikh Ibrahim Khalil, Allah ya saka da alkhairi. Da yan uwa, sai a tara hankali, yanzu za mu saurari Sheikh Malik Ibrahim ya shifa na Shewa Lil Harazim. Shi ma za mu saurari kalmominsa masu albarka akan hukumar Allah. Bismillah. Yan uwa, da Allah ya shiru, da Allah yan uwa a samu nutsuwa a shiru, da Allah jama'a a shiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. Mai martaba sarki, manya-manyan malamai, yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan taro, taro ne na shugaba alaihi salatu wassalam. Duk sanda ɗan adam ya taro, duk sanda ɗan adam kaga ya yi taro, to akwai wata manufa a ƙarƙashin wannan taron. Kuma ala ayi halin, ko ma ba taro ɗan adam ya yi ba, to da'iman yana tattare da abubuwa guda uku. Likulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkharun. Kowane mutum a duniya akwai abin da ya sa a gaba yake so. Kowane mutum akwai manufar da take zuciyarsa. Kowane mutum akwai natijar ƙarshe da yake so ya samu. To sai ya zamanto wanda Allah ya bashi muwafaka, sai ya zama ya dace da abubuwan duk da Allah yake so a cikin wa'annan guda uku. To mun tare a nan don mu girmama annabi, mun tare a nan don ɗabbaka abin da dama Allah ya shata haka, ya shirya haka tun a ginin farko da ya halicci shugabanmu, sai ya ambace shi Muhammad. Wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi. A wani gun ake cewa fazul arshi mahmudun wa shaqqalahu min ismihi liyujillahu. Fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad.
Wannan Muhammadu ne, wato abin yabo, abin yabo. Allah ne ba shi haka. Yace shi wannan da na halicce shi, na halicce shi ne don duk sanda aka ambace shi ya tafi da hankalin bayi a cikin dukkan motsinsa, a cikin dukkan al'amuransa, a cikin maganarsa da komai da komai. Allah ya yi shi dan yabo. Shi sa tun daga tsarin farko sai ka dubi yadda igina sunansa. Kaga sunansa, kaga sai shi kansa mai yabansa yake cewa fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadun. Kaga shi Mahmudu daga fi'ilin hamida aka samo shi. Idan aka ce hamida, to fi'ili mudari'i ya hamadu za a ce, ya hamadu. Sunan fa'ili sai a ce Hamidu, sunan mafa'uli a ce Mahmud. To shi sunan manzan Allah sai Allah ya ce ba ta nan za a ɗauko shi ba, za a ɗauko shi ne ta kan fi'ilin hammada. Hammada ma'ana shi hamida ya yi yabo kurin, to hammada ya yi yabo ba yabo na sauƙi ba. Mudari sai a ce yuhammidu, yana yin yabo, yabo wanda ikai matuƙa. Sunan fa'ili sai a ce Muhammidu, wanda ike yin yabo ba na sauƙi ba, wanda ake yabo kuma ba tare da ƙaƙƙautawa ba shine Muhammadu. Muhammadu. Al'imam Ibn al-Qayyim ya yi wani littafi ko ya faɗi wani zance, yace akwai darasi akan annabi, akan wannan sunan nasa. Kaga sunansa Muhammadu, sai kuma aka bashi littafin da ya fara da alhamdulillah. A filin kiyama aka bashi wani matsayi sunansa al-maqamul mahmud. Sannan sai aka bashi wata tuta sunanta liwa'ul hamdi. Su kansu al'ummarsa sunansu Hammaduna. Yace to wannan hamdun da ta kewaye annabi akwai magana, akwai magana. Allah ya yi shi ne da rafi'in zikiri, da ya halicce shi Muhammad wanda za a yi ta yabo ba da sauƙi ba. Sai Allah ya ce bari in ba ku samfur, samfur misali zan ba ku, ni ne zan fara da kaina ba ku zan ba wa aikin ba. Shi sa ka duba inda sunansa ita jalli guda biyar ɗin nan a ƙur'ani, za ka ga abun ba na wasa ba ne. Sai ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Ka lalube ƙur'ani kaf, ba wani makhluki da Allah iwa wannan jimla guda ɗaya cewa Muhammadun Rasulullah. Ba wani annabi da aka ce wane Rasulullah iya wannan mubtada da labarin sai annabi. To kaman ɗan adam zai ce to ya kenan an ce Muhammadun Rasulullah? Sai Allah ya ce a nan gurin ba a ba da labarinsa da komai sai da wannan. Amma in kuna son ku ji mukamai manya, to ku duba waɗanda suke tare da shi ma kawai, wanda suke da ma'iya da shi su ne wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum tarahum rukan sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum. Allah ya ce saboda suna tare da shi tun kan a haifi kakanninsu da iyayensu har a attaura haka ne bayaninsu. Wa masaluhum fil injil, a injila kuma haka nace ka zar'in akhraja shadahu fa'azarahu fastagalaza fastawa ala suqihi ujibu zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Duk saboda me suka samu wannan martabobi? Saboda suna da ma'iyya da da'iratul hamdi, shine Muhammadur Rasulullah. A waje na biyu, ai kaga Ubangiji cewa yake yi wa ma Muhammadun illa rasul, wa ma Muhammadun illa rasul. Shi wannan shugaba In kuna neman ku ji bayani kansa, ba wata magana ake ba, shi babban manzo ne. Wannan kalmar in za ka faɗi sunansa sai ka sa babba, to wajibi ne. Don baka yi haka ba, baka faɗi abin da Allah yake nufi ba. Sai ce kuma ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ma kana Muhammadun, zuwa aka yi ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Harisata. To Ubangiji yana da kishi akan annabi, yana son sa, ina girmama shi. To wannan kishin da Allah yake a kansa, ana cewa Zaidu dan Muhammad. Allah ya ce a'a, ba haka bane. Sai Allah ya kawo ma wata magana, yace wa azwajuhu ummahatuhum, wato matan Annabi Muhammadu, duk wani mumuni a duniya iyayensa ne. To a hankalinka na ɗan adam sai ka ce to ai shi kuma tunda mijinsu ne, to shi ko baban kowa ne, tunda matansa iyayen kowa ne, to shi baban kowa ne. Sai Allah ya ce a'a, ba haka bane. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wallahi ba baban kowa bane shi. To ya ne shi? Sai ce ai shi sunansa aula bil mu'minina, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi aulawiya ce da shi, a ce shi uba ne, iyayensa mata, wato matansa iyayen mumunai ne, kamar kujera ɗaya ce ai shi ko ba a yin kujera ɗaya da shi, da'iman shi gaban gaba ne shi, alayhi salatu wassalam. Sai Ubangiji ya ce a bayan ya faɗi duka waɗannan, ya zama ko ina ya faɗa sai ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ce wa huwal haqq. Kaga sai ya ce a farko na ce masa rasulullah, na ce illa rasulun, na ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyyi. To a nan gurin kuma ba za a maimaita wannan risalar ba. Abinda za a maimaita shine Allah yake cewa wa huwal haqqu wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sai Allah ya ce wa huwal haqqu, annabi shi al haqqu ne shi. Kaga fa al haqqu sunan Allah ne, zalika bi anna Allah huwal haqqu. Sai Allah ya ce dan in nuna muku ku san yadda za ku zauna da shi, sunansa ma al haqqu. Shi sa Allah daidai da sakan ɗaya ya ɗan nuna wa mutane akwai sauƙi-sauƙi a lamarin annabi ba taɓa yi ba. A cikin zuwansa malam za ka je na cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, ga babbar hujja ta nan na turo muku. Idan na turo annabi to hujja ta ƙare, ba zan ƙara buga wa ɗan adam wani wata hujja ba, magana ta ƙare. In dai ya bayyana komai ya zo. Wannan kuma tun a littattafan farko yake faɗa. Ja'ar rabbu min saina a taura, Allah ya zo da wani sirri mai ƙarfi a Saina'u, inda ya magana da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ka yayi hijabi in ganka, ya ce ba za ka ganni ba. Ce wasta alana min sa'ira. A sa'iru ya ƙara bayyana haske, aka haifi Annabi Isa ba uba. Sai ya ce wa zahara min jibali farana. Amma a kwarin Maka in aka zo, in kamilu zati ya bayyana, ya ce to na fito fili kawai, abu ya bayyana. Saboda haka bayyana annabi babban magana ce. Isa Allah yake so ya gaya mutane za su yi da shi. Kullum idan mutane suna yin tasarrufinsu, Allah yana nuna musu ku koma can, ku kalle shi, ku yi koyi da shi, ku bi shi, domin nan lamari yake. An tambayi Annabi Musa, a duniya akwai mai iliminka? Yace babu. Tun da yace babu nan, Allah ya ce ɗauki jaka ka tafi makaranta, akwai abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, kaje kai karatu a gurinsa. Da Annabi Musa ya fita iso matafiyan neman karatun nan, Da kansa yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasab. Na sha wahala tafiyan nan, tafiyan nan ta tayar min da hankali. Ka ji abin da ya faru tsakaninsa da gurin malamin da aka tura shi. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan? Ka taimaka min nabika, saboda Allah ne ya turo ni gurinka. Ja lan tasadiya mai iya sabran, ka tafi kawai, ba mu haɗu ba. A turo ni kuma ka ce in tafi? A'a, ba za ka iya ba. Aka yi ta abubuwa iri-iri, tajalliyatu na Allah masu ƙarfi, mazhari mai tada hankali. Amma da aka zo wannan mashadin, shi shugabanmu, saboda shi ne muhallu nazarin lahi, shi da aka zo shi ba ma tambayarsa aka yi a duniya akwai mai ilimin ka ko babu ba. A da kansa yake cewa inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Yace a yau daga ɗan adam ɗin farko zuwa na ƙarshe, idan an samu a sikelin sanin Allah, to ni kaɗai ne, babu wanda yake bayana, kuma ni ne masanin komai. Kuma ya faɗa wa duniya ya ce ana akramul khalqi ala Allah, duk halitta ni ne gaban kowa a gurin Allah. Amma shi an ce tafi makarantar, sai aka ji ana cewa kuma wa in tudi'uhu, eh, ku sake koma gurin sa dai, shi ne dai har yanzu. Allah ƙara masa tsira da aminci, ya ƙara mana ƙaunarsa, ya sa mu so shi so na hakika. Allah ya ɗauke mana wasa daga zukatanmu, so annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ya san asali yana ka, wa ya san matuƙar rabonka, tun da Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka ma yi gaba. Ya Rasulallahi, in ba ambatan ka na faifaye ba, ban ci ribar haihuwa ba. Mai garan da za ni ɗai ba, ni ba guzuri ba, ba ido ba. Kan a ce haka nan ka yi shi, tun da kai shi ka ɗaukaka shi, ga mu dai kwana da tashi, addu'an mu zuwa gare shi dai baranmu ya gaza ba. ‘Yan uwa, kowa basira ta ishe shi ya je ziyara, wanda bai yi ta bayai hasara, sai fani da ya zama lalura ta hana ban san abin zuwa ba. Hal abokan haihuwa na, ‘yan uwa tsararraki na, sun jima da zuwa Madina gurin Imamul Mursalina, ƙudura ba ta banni na cira ba. Ban haɗa ma cikin uwa ba, sai da san sa a zuci so ba, mai alamar santuwa ba, don haka ko yaushe ɗai ba, raina azuwanta bai gushe ba. Ya Rasulallahi, in ba ambatanka na faifaye ba, ban ci ribar haihuwa ba, mai garan da za ni ɗai ba, ni ba guzuri ba, ba ido ba. Rabana da mala'ikunsa sun yabe shi, ashe yabansa wajibi ne kar mu fasa, mai lazum tar ambatansa ba zai ci wuta a lahira ba. Faifaye wal ambatona gun Rasulu dare da rana ya fahimtar hankalina, ya fi so in je Madina ko da dai sawunmu bai cira ba. Marhaba shaharun rabi'i, kayo guzurin dawa'i annabi Muhammadu wanda ko wake raja'i. Za ka hairil anbiya'i da zuwanka ba mi bakin ciki ba. Marhaba sarkin watanni, inda kaka inda rani, ka dawo ka ƙarfafa ni, don kwa kai aka sa matsani da zuwan samun rabon gababba. Marhaba da su barewa wanda za kuna da giwa za su kan shi suna fashewa, maganin Mai kangarewa sarari bai bar baƙin duhu ba. Ya Rasulallahi, tunda kai kake da isa a fada, ko ina ka samu shaida, ambatanka da shi ka tsaida, samai bata koma raurawa ba. Na bara ci gudun mawalka wacce kai ma mataimakanka zan zuwa yaƙin Tabuka. Zuljalali ya samu ganka daɗa tun ba mu ta kira ba, kowashe falken Madina za su tashi na kan ji murna, sun rufe ni kamar da nina za su hai rul hakimina, Allah bai banni na cira ba. Mai jibi tamkar turare Annabi Muhammadu, ambatona ba shi ƙare wa gare ka cikin darare, ɗai bahar raina ya ƙare, ba zan cire zuciyar zuwa ba. Madugun maka dakace ni, zani kewa ta ishe ni, ɗai bagun kakan Husaini, in yabo a cikin sukuni a gaba na saba da shamaki ba. Ya maji roƙon gazajje, rabana a tashe ni in je ɗai ba in ga mafi mazaje, kwarjini ga kyau da saje, da wushirya ba da famfara ba. Zan gabatar da gaisuwa ta gun zama bibicin halitta Annabi Muhammadu, in gaya masa el buƙata ke garan da ta tsananta da bai taɓa ƙyala mai kira ba. An kira shi kira ga Rabbi, ya fitul lar haske dubbai, sabulun wankan zunubai, ya tafar kin iske Rabbi, ya jirgin fidda bai haɗan ba. Mustapha, na zo gare ka, na taho in ci arzikinka, ka ji ku kana gare ka, mai uban ɗaki kamar ka ba zai kunya a lahira ba. Na taho in gaishe ka zaɓaɓɓe isasshe Annabi Muhammadu, kar ka bashe ɗan ya bashe ni, don haka ko da yaushe na tuna ka ba zan baƙin ciki ba. Mai jidali dai na musu annabawa dukkaninsu, Mustapha ne shugabansu, ko da ya zo a ƙarshensu darajar.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa
Allah ya taimaki sarki. Afwan, zan ɗan yi kutse kaɗan. Akwai ina son akwai wani abu da ya faru. Malam Ibrahim Mai Ashafa zai sake dawowa, ya yi magana bara a nan wajen, kuma annabin dai shi ne dai, kuma abin da ya faru ya sake faruwa kwanan nan da wani wanda ya zo, ina jin ya ji maulidin nan, ya faɗi abu kuma ya je ya yi ya tabbata. To yanzu zai yi bayani shi abin ya faru a kansa. Da Allah mai ɗan sarki ya daɗe, minti 1 zai yi wannan bayani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato da na gaya wa shi sai dai Mahabub cewa sai Allah ya gangaro da abu. Bara na faɗi kisar Fadimatu Almahi a nan, wacce ta makance kuma ta yi tawassuli da Annabi, Allah ya warkar mata da idanta. To lokacin da walidata ta koma ga Allah, a cikin jerin masu zuwa gaisuwa sai wani su biyu suka zo. To da suka zo sai ce sai tarar an yi wannan rasuwa, ke min gaisuwa. Ya ce amma shi hakika abin da ya kawo shi ya zo ne don yi min bayani. Ice ya ga kilif na bidiyo na da na yi maganar ita Fadimatu Almahi a nan. To shi kuma a lokacin ba ciwon kafa baya tafiya don duniyarsa, duk inda za a je magani an je babu, ya kasa warkewa. To da iji wannan kilif namu yana ji yana zuwa isai tiket da shirin biza ya tafi Saudiya ya je ziyara, ya tafi halarar shugaba alaihi salatu wassalam. Da ya je yanayin shiga rauza ma bai samu shiga rauzar ba, sai daga waje Ke cewa, ya Rasulallah, na ji abin da Fadimatu Almahi ta samu a nan, to ni kafata ni ma bana na kasa tafiya, duk masu magani sun gaji ba su iya ba, ka taimaka mu, eh, ka taimaka mu. Ce sai ya ji kamar wata ƙaramar allura aka tsira a cikin kafar. Shikenan sai ya ji wani abu yana fita, ina fita, ina fita. To daga nan sai ya tashi ya ji ya buga kafar a kafa a ƙasa, ya ji wannan zafin bai ji shi ba. Ya zo guri na ya ce ni ma sai ya buga mun kafar a kafa a ƙasa. Saboda haka ya ce kuma ba inda ya ce kafar wannan mai ciwon tafi mai lafiyan nan lafiya yanzu, saboda kusanci da annabi. Wannan kuma ba abu ne boyayye ba, ba abu ne boyayye ba. A cikin dukkanin fagage idan ka kusanci annabi za ka samu wannan. Mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, na yi laifi, haddi za ka sa a yi mun. Shugaba ya ce zauna. Ya zauna, aka yi sallah. Da aka yi sallah, shugaban talikai dama shine liman kamar yadda kowa ya sani. Aka idar da sallah, ice ya Rasulallah, ni ne mai laifin nan fa wanda za ka sa a yi min haddi. Alasta kar sallaita ma'ana, ba kai sallah a bayana ba yanzu? Sai ce a da ni aka yi. Yace kuma har yanzu laifi yana nan? Ce tashi, an gafarta maka. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu alhamdulillah, kamar yadda yake a tsare, sai Profesa Dr. Sani, Dr. Umar Sani Fagge, shi za mu saurari jawabinsa. 'Yan da Allah a saurara, akwai manya-manyan malamai fa da za su yi jawabi, sannan a yi karatun haihuwa sai a tashi. Bayan daga Profesa Sheikh Umar Sani Fagge ya gama, akwai Dr. Nasir Abubakar Goron Dutse, akwai Khalifa namu Sheikh Kamil Sheikh Abdulhamid Yalo Ibrahim, sannan sai Halifa Sheikh Ibrahim Shawasan Gawuna shine zai karatun haihuwa, sai mu tashi insha Allah. Akan hukumullah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda zan tofa kalmomi a kai shine jamalul masira. Saboda annabi alaihi salamu abu biyu ake kallo, akwai jalalu sirati, akwai kuma jamalul masira. Jalalu sira shine tarihin annabi alaihi salatu wassalamu cike ke da kwarjini da abubuwan ban mamaki da suka haura hankalin ɗan adam, wajen irin haƙuri wanda annabi alaihi salatu wassalamu ya ta yi, da juriya da jimiri da ƙarfin hali da jarumta da kuma mu'jiza da ya dinga nunawa iri-iri, yawa damo magana, damo ya fito da kalmar tauhidi, ruwa ya fito daga yan yatsunsa alaihi salatu wassalam. Irin waɗannan abubuwan su ake kira jalalu sira. Ita sira aba ce mai ɗauke da abu mai nauyi wanda da wuya ikwatantu. Amma duk wayannan abubuwan da suka faru, me yasa annabi sai haƙuri?
Me isa duk suka faru? Saboda aje ga jamalul masira. Ai haƙuri, akwai saƙon da ya zo da shi wanda sai an kai can sannan zai kuma gina shi. Bayan ya je Madina alaihi salamu, da ya fara zube abin da ya zo da shi din, da yawa sai suka dinga zuwa suna mubaya, suka ce da mun san tun farko da wannan ka zo da ba a rigima da kai ba. To wannan jamalul masira ita nake so in ɗau abu kaɗan a ciki, don da abin da muke karanta na Annabi alaihi salamu da komai so ake mu ɗosana, mu yi aiki da shi, shine za mu samu darajar da ake buƙata. To abin da nake so a nan, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tafiya mai ban wahala daga Makka zuwa Madina, da shi da babban sahabinsa suna Abubakar radiyallahu anhu, da kuma wanda suka ɗauka Abdullahi ibn Urayqid da Amir ibn Fuhaira, shi maula ne na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sun yi tafiya mai wahala ta kan duwatsu da tsaunuka, ba a kan doron ƙasa haka suka dinga tafiya ba, ta kai raƙuman suna gazawa a hanya suna zubewa. Haka suka ci gaba da wannan tafiyar har suka isa Madina. Annabi alaihi salatu wassalamu ya sauka a Quba. To masu ganin ƙwaƙwaf suka fara zuwa. Abdullahi ɗan Salam, babban malamin Yahudawa, ya zo ya ga ƙwaƙwaf, yana kallon fuskar Annabi alaihi salamu kawai sai ya haƙura, sai ce wajhuhu laysa bi wajhi kazzabi. Da kallonsa babu inda inda tare da shi, babu wata munamuna ko wani abu na rashin yadda da kai, da kallonsa mai gaskiya ne. To sai ji kalma ta farko wanda malamai suka ce shine hadisin farko a duniya. Annabi alaihi salam ya ce ayyuhan nas afshus salama wa ad'imu da'ama wasilul arhama wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. A iya wannan kawai zan magana. Annabi alaihi salamu tun kafin ya shiga garin Madina yana Quba, sai ya fara nuna yanda ake son zamantake na al'ummar musulmi ya zama. Farko ya ce ya ayyuhan nas afshus salama, ku yaɗa sallama, ku yaɗa aminci, wanda idan babu wannan ƙaunar juna ba za ta samu ba. Idan babu ƙaunar juna imani ba zai samu ba. Idan babu imani ba za a shiga aljanna ba. Dan ya ce da mu la tadkhulul jannata hatta tuminu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun imani. Walan tuminu hatta tahabu, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku magani warkan ba wanda yake kasadin da kun yi za ku samu waraka, shine afshus salama bainakum, ku yada aminci tsakanin ku, yada sallama. Wannan zamantakewar musulmi haka ake so ta zama, akwai sallama. Ma'anar sallaman nan ita ce duk wanda ka ce da shi assalamu alaikum, ka ba shi tabbas da ransa da dukiyarsa da mutuncinsa da duk wani alkawari da kuka kulla akan gaskiya yake, ba za ka ha'ince shi ba. Shi kuma ya ce maka wa alaikum assalamu, shi ma ya baka irin wannan. To wannan ake so mujtama na musulmi tun daga wancan lokacin har zuwa yau, to wannan ake so mu zama. Idan wannan kalmar ta zauna a tsakaninmu, domin assalamu sunan Allah ne, shine sunan da babu wato illa, babu wani lahani, babu shari ko ɗaya tare da shi. Sannan ita ce tahiya da gaisuwa ta 'yan aljanna. To idan an samu wannan, abin da zai zama tsakanin musulmi shine yaɗa albishir, ba yaɗa miyagun kalmomi ba. Abin da yake ba shi da kyau a dinga faɗa, a ce an yi karo, an yi gobara, a saka a waya ana tuna, ba na musulmi ba ne. Abin da yake na albishir shi ake yi. Annabi alaihi salamu zai gaya mutum magana, amma sai ya ƙi, sai cewa ne lokacin da ya je Bi'ir Aris ya zauna alaihi salatu wassalam, Abu Musa al-Ash'ari ya ce yau ni ne sarkin ƙofa. Sai ce masa na yadda. Sai shiga cikin gonar, ya shiga daga ciki yana kallon Annabi alaihi bai fita daga baya ba. Ana jima sai aka zo aka buga kyaure. Sai ce man? Sai ce Abubakar. Sai ce ala rislik, saurara, yau ni ne sarkin ƙofa. Saboda tarbiyyar sahabbai bai ce masa kamar ni a gurin Annabi alaihi za ka yi min haka, wala sai yadda.
Sai ya je ya ce, ya Rasulullah, Abubakarin bilbabi ya sta'zinu. Sai Annabi alaihi salam ya ce, izallahu wa bashirhu bil janna. Kai masa izini ya shigo, kuma na sa albishir a harshen ka, kai masa albishir Allah ya bashi aljanna. Yana zuwa ya gaya masa, ya gode wa Allah, ya shigo ya samu guri ya zauna. Ana jima wani ya sake bugawa ya ce man, sai ce Umar bin al-Khattabi. Sai ce ala rislik, dakata, sarkin ƙofa ne, ba za ka shiga sai da izini na. Amma bai ce masa kai ka isa ka yi min haka ba, yaushe ka musulunta, yaushe kake kusa da Annabi, amma sai ya karɓa so da tarbiyyar su. Sai ce ya Rasulullahi, Umar bil babi yasta'zinu. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna, kai masa izini, kai masa albashi da aljanna. Su sai ya gaya masa, shi ma ya shigo. Aka jima sai sake jin an buga, man? Ya ce Usman ibn Affan. Sai ce ala rislik, saurara. Sai je ya faɗa Annabi alaihi, sai ce Usman bil babi yasta'zinu. Usman yana bakin ƙofa yana neman izini. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna ma'a balwan tusibuhu. Kai masa izini kuma ka gaya masa akwai ta musifa da za ta same shi. Wato shi karansa ya kai tsaiko, ba ko ake iya gaya musifa za ta same shi ba sai wanda aka amince cewa babu abin da zai fitinance shi. To sai ya gaya masa wannan, shi ma izo i zauna haka tashi. To da haka abin da ake so ga musulmi kenan albishir, amma ba miyagun kalmomi ba, abu na shari a faɗa. Ina yawan gaya mana cewa da yawa waɗansu in kiyama ta tashi ƙarshe za su ga a cikin sahifarsu akwai kisan kai saboda harshe. Za su zo mace tana da tsohon ciki su faɗa mata wata kalma mai ban tsoro ko wani abu mara daɗi ya faru sai ta bari, shi ne sanadi. To su da wannan kalmar afshus salama bainakum ya kamata mu kiyaye ta. Da abin da za mu faɗa daga harshen mai zama na alheri ne, in babu alheri mu ja maki mu shiru, mu yawaita yin sallama kuma da manufarta da kuma abin da musulunci ya ɗora mu a kai, cewa in za a yi sallaman nan akwai ladubba, wanda yake zaune da wanda yake tsaye. Na tsaye shine zai wani zaune sallama, saboda idan da wani abu ne na cutarwa shi zai fi saurin cutatar da na zaune. Wanda ya taho da wanda yake tsaye, wanda yake tahowa shi ake buƙata ya fara sallama ga wanda yake tsaye, wanda yake kan abin hawa shi zai fara sallama ga wanda yake tafiya a kafa. To wannan ana nuna mana irin rahama ta addinin musulunci da jin kai. Saboda haka a tafiyar mu akan titina ya kamata mu yi amfani da wannan. Idan mutum yana tafiya a kafa da mai tafiya a keke, ya kamata mai tafiya a keke ji tausayi mai tafiya a kafa. Mai tafiya a mashin ya kamata ya ji tausayi mai tafiya a keke. Mai tafiya a karamar mota ya kamata ya ji tausayi mai tafiya a mashin ko mai tafiya a daidaita sahu. Sannan shi mai daidaita sahu ya ji tausayi mai tafiya a mashin, shi ko mai karamar mota ji tausayinsa, mai bas ji tausayin mai karamar mota, mai tifa ji tausayin wancan. Haka babbar mota irin Mark da DAF ɗin nan. To in aka ɗauki wannan, za ga titunan mu su zama titunan mutane mumine masu hankali. To wannan kenan na farko, afshus salama bainakum. Sannan sai ya ce wa adimu da'ama, ku ciyar da abinci. Ciyar da abinci ana son mujtama ɗin, society ya zama ba almajirin society ba ne sai dai a bashi. So ake ya zama ya yi noma ya samu abinci, ya yi sana'a ya samu abinci, ya je ya ƙodago ya samu abinci. Ya zama a cikin al'ummar babu mai yunwar abinci. Abin da ake so kenan, ba mai yunwar abinci. Sannan kalmar a ciyar da abinci, abincin fa ake nufi, ba ɗan jangabo ba. Domin Annabi alaihi salam yana faɗa ce la akulu min da'ami illa ma luwiqa, ba na cin abinci sai wanda aka buga shi sosai ya bugu ya zama abincin gaske. To shi Annabi alaihi yake nufi. Saboda ka wajibi ne 'ya'yanmu mata, kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suka dinga yi, a dinga koya musu girki. Abinciccikanmu wanda in ka ci zai kama maka jiki, a san mutum ne, ba mutum nan da nan da ƙarancin shekaru ya fara jefa kafa ba. Abinci bai kama masa jiki ba, da ya ɗan zazzaɓi sai an masa ƙarin ruwa, so da ba komai a jikinsa. Wannan hadisin ya kamata mu lura da shi wajen abinci, wajen koya 'ya'yanmu abinci, wajen ciyar da mutane abinci da kuma na halak. To bayan wannan sai Annabi alaihi salam ya ce wasilul arhama, ku sada zumunta. Ita kuma sada zumunta abin da ake so a ciki girmamawa.
Ya zama na ɗan uwa yana jin nauyin ɗan uwansa, yana ganin girman ɗan uwansa, yana jin maganar ɗan uwansa, yana taimakon ɗan uwansa, yana rufa ɗan uwansa asiri. Sannan sai ce wasallu bil laili wan nasi niyam, kuma ku yi sallah cikin dare lokacin mutane suna ta bacci ka shirɓa bacci da saleba. Nan kuma ana so mujtama ɗin a junanmu mai zaman lafiya, mai ciyar da abinci, mai girmama juna, ba rayuwa bisa haƙo, ba rayuwa bisa hikidi, ba rayuwa bisa jin haushi, ba rayuwa bisa hassada. To kuma sai ake so a kulla alaƙa tsakaninmu da Allah. Sai shi sallu bil laili wan nasu niyamun, ku yi sallah cikin dare, annasu niyamun, mutane suna bacci. Domin ya ce da mu alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihin qablakum. Na umarce ku da qiyamul laili, ɗabi'ar mutanen farko ce kafin ku mutanen kirki. Maqarabatul lillahi ta'ala, mai kusanta mutum ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manjatun anil ismi, mai nesanta mutum ce daga zunubi. Wata kafirun lisayyi'at, abace take kankare zunubi. Wa madaradatul lishaytan, guduma ce ta kora iblis. Sannan wada wa'u lida'il jasadi, kuma magani na cututtukan jiki. Tafiye-tafiye da za ga da sassafe ana ta haramjaga da maza da mata, duk da ana kiyama lili ba sai an wannan ba, ta za su samu lafiya. Saboda haka in aka samu wannan kusaci ga Allah zai samu, da an roƙe shi zai amsa, da an nemi tsari zai tsare. Sannan ɗabi'a wato kusaci da buɗi na Ubangiji iri-iri zai samu. Saboda haka wannan iyakacin abin da nake so na ɗan gabatar mana kenan. Illa a ƙarshe wannan sallah ta dare, ka san ba a yi ta sai da alola. A wannan lura ce tsarki a banɗaki. Annabi ya zo da shi, da ba a yi, kowa ƙasumsum kawai yake yi. Mata sun zauna cikin rashin jin daɗi da mazajensu, maza haka. Sai ce to akwai ɗaharatul hadisi wal khabas, sai ka tsarkake duk abin da ya fitar ga jikinka mara kyau da ruwa. Sannan kuma gangar jikinka sai ka tsarkake ta, tufanka sai ka tsarkake, mahallin da za ka yi sai ka tsarkake. Sannan aka ma umarce mu da shafa turare, aka kuma sa mu dinga yin aswaki. Kaga wata irin al'umma ce daban, wani sabon samfur da aka zo da shi. Sannan ita alolar da aka ce a yi, idan ka yi ta kariya ce, domin duk wanda wata musifa ta sama in ba shi da alola to shi ya so kai zargi kowa sai kansa. In dai za ka dinga zama da alola to musifu ba su dinga samun ka ba. Sannan kuma kankare zunubi take, domin Annabi alaihi yana faɗa mana cewa duk inda ka wanke guri kaza, ruwan da ya zuba na ƙarshe ya tafi da zunubin wannan gurin. Sannan kuma ita wannan wato ita wannan alola ɗin, bayan kankare zunubi da take yi kuma, sannan kuma tana sa a buɗe ƙofofin aljanna. Domin Annabi alaihi ce duk wanda ya idar da alola, in ya ashhadu an la ilaha illallah ya karanta wannan, futahallahu abwabul jannati samaniya. Sannan kuma haske ne a filin alkiyama, da shi za mu bambanta da dukkan sauran halitta. Saboda haka ya kamata mu kula da yin tsarki a ban ɗaki, mu kula da yin alola, mu kula da yin wanka na janaba, mata su kula da wanka na ɗaukewar jinin al'ada da wanka na ɗaukewar jinin biki. To in muka yi wa'annan abubuwan, al'ummar tamu za ta zama tsarkakakkiya, tana kan tafarkin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala duk ƙofofinsa kaf ya rufe su, ƙwaya ɗaya ibari ita ce ta Annabi alaihi salam, wanda duk ya je wa Allah ba ta wannan ƙofar ba zai wuce ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin masu ƙauna Annabi alaihi salatu wassalam, masu da'a ga Annabi alaihi salatu wassalam, masu siffantuwa da halayensa alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya alfahari da mu a wannan muhalli kamar yadda yake yin alfahari ga wanda suka taru suka ambace shi suka yi ayyukan da yake so. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Na fata Allah madaukakin sarki ya saka wa sarki da alheri, ya ƙara sarki lafiya, Allah ya kare shi, Allah ya ji kan mai martaba sarki, Allah ya ji kan mai babban ɗaki, Allah ya ji kan sarki Alhaji. Wato wadan ƙara wani baiti nasa da malam na Kabara yake yana cewa: ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba, Bakin bi Abdullahi man hajja wa zara al-mujtaba fadar Kano min bu'dihi dam an haran an harin an yaskaba al yawma faɗa daraba halallaha an tadriba in gaba an hasa'atan amma idan an tazhaba. In baya na sai Kano te kamar ta tashi ta bi shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari jawabin Profesa Sheikh Umar Sani Fagge. Allah taimaki sarki. Jawabai dai suna tafiya, wanda dai yanzu malama uku ne a gabanmu. Za mu yi saurari Khalifa Shehu Kamil Sheikh Abdulhamid Yaro, bayan shi sai Dr. Sheikh Nasir Abubakar, to sai Halifa zai yi karatun haihuwa. To daga nan kuma saboda lokaci za mu yi addu'a insha Allah. Allah taimaki sarki.
To bani ziyara. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko ina taya kaina murna da mu baki ɗaya da Allah madaukakin sarki ya yarda mu zo wannan wuri. Duk wanda Allah ya gamsu da shi ya zo wannan guri to ya dace. Domin nan guri ne da muka zauna ba abin da muke manzan Allah muke faɗa. Abin da zai baka mamaki shine ko da sha'awa, duk wanda yake wannan guri da farin ciki a ruhinsa kawai ya zo ya ji manzan Allah. Shi yake tara mu a maulidi mu faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan wannan ba wani abu. Na tabbata wannan ita ta fito da shugabanmu yanzu da wannan daren, ganin girman annabi da yake da an da ya taso shi ma ya ga ana ganin girman annabi, aka kuma nuna masa ganin martabar manzan Allah, aka ce da shi ya je gurin da ake maulidi, ya ga kuma ana zuwa, ya zo ya zauna ya taya mu wannan murnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai martaba sarki, Allah ƙara lafiya. Yan uwa, mafi yawanci a yanayin da muke ciki ya kamata mu farka. Kyautar da Allah ya mana ta manzan Allah, alfarma ya mana da shi, baiwa ya mana, alfarma ya mana, ba don mun isa ba, ba don mun isa ba, don ganin damarsa, don rahamarsa ya yarda ya sa manzan Allah ya fito a jinsi na mutane ya kawo mana shi, mu kuma yadda mu ne al'ummarsa. Da ya ga dama manzan Allah ba zai fito a wannan jinsi na mutane ba, sai bashi a mala'iku ko kuma ya bashi can shi da shi da shi, ba kai ba ni ba kowa. In kuma da ya ga dama mu ɗin da a sai a kawo mu ba a al'ummar manzan Allah ba, sai a yi ka a cikin wani annabi can kamar annabi Hizqilu. To an yi ka annabi Hizqilu kuma ai sai la haula Allah wallahi. To sai Allah ya mana alfarma da manzan Allah. To da aka yi mana alfarma da annabi, wai shine yanzu sai aka kawo wasu mutane yan haya, galantoyi, gantalallu, afuwa mai martaba. Ina amfani da wannan kalmar ne saboda ta fi dacewa da su, amma ba zan fita da gudu ba, na yi shiguna. To waɗannan mutane a halin da muke ciki a yanzu, wai ilimi ake koko bayyana wa matasanmu wanda za su da su biyo bayan mu. Dai na gaban mu sun mana aiki, kuma mun gode musu, mun gode wa Allah da ya ba mu irinsu. Irin wannan yawon wurin maulidi da gurin ishiriniya, gurin salati, gurin waye da aka raye mu a ciki, muka tashi ƙaunar manzon Allah ta cika zuciyarmu. Kowaye yanzu ba zai zo ya canja mu, mun girmi wannan. Ko daga sama aka sauko da kai ba aka iya canja mu ba. Saboda haka zuciyarmu ta cika da annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ko kawai da ake yi a kawo ilimi a fahimtar da kai cewar me ai annabi sallallahu alaihi wasallama sai an sassaƙe darajarsa. Wai kuma ana kokowa a nuna maka ko da hadisi ko da aya sai an sassaƙe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine me kar ka ga girmansa, in ka ga girmansa da yawa to kai ƙasa, yanzu ka ga girmansa ƙasa ƙasa. Misali shine ake yawon gaya maka cewar ba a ziyartar manzon Allah, Baka tafiya Madina da niyyar ziyartar manzon Allah, sai dai ka ziyarci masallacin manzon Allah. A karanta maka wannan karatun, wanda ya je ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama wai yayi bata ko yayi wani abu ko shirka ko wani abu makamancin haka. Amma ka je ka ziyarci gini shi yafi daidai, gini za ka je ka ziyarta. Saboda haka a karanta maka wannan, sai a ce da kai bayan wannan ba a tawassuli da manzon Allah, wai sai da amalus salihati waye waye waye. Ina kaga amalus salihati? A ina kake da su? Ba harkar da za a karɓa taka sai da manzon Allah. An ce da kai ba a tawassuli da manzon Allah. Saboda haka an gaya maka cewar kuma wai ka sani manzon Allah bai ga Allah ba. Wannan karatu ne? To meye ribar ka idan ka fito ka ce manzon Allah bai ga Allah ba? Me ka ci amfani a ciki? Ko ka gaya wa mutum ko mutum ya gaya maka cewar manzon Allah bai san gaibu ba. To kai idan manzon Allah bai san gaibu ba, za a kawo wanda ya san gaibu? Akwai wanda ya isa ya san gaibu banda manzon Allah? Wai bai san gaibu ba. Sai kuma a karanta maka ilimi ne wai cewar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wal iyaz billahi wai suna wani waje a cikin wuta za a kai su, shi kuma nasu mutum nasa babansa daga makabartar Dan Dolo sai ya ce Jannatul Firdaus za a kai shi kai tsaye daga makabartar Dan Dolo ko daga Wali Mai Kargo. Saboda haka duk a kai shi Jannatul Firdaus. Amma iyayen manzon Allah ya kai su wani guri. To misali, saboda ƙarancin lokaci, mun ɗauki misali abin da ake kira tawassuli da manzon Allah. Kamar yadda mai magana Alhazumala yake faɗa, tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya zo. Ma'ana manzon Allah tun baya nan, tun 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 Annabi Adamu, Allah maɗauki sarki da ya halicce shi, da ya hana cin itaciya, ya ci wannan itaciya. Amma da ya yi wannan sai Allah yake ce da mu fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adamu ya saɓi ubangijinsa kuma ya ɓata. To shikenan, da ya zo sai yake tambayar Allah, sai ya ce Allahumma bi haƙƙi Muhammadin, Allah dan haƙƙin Annabi Muhammadu ka yafe min illa ma gafarta ni, sai ka gafarta min wannan zunubin. Ya ce ya aka yi ka san shi? Sannan ya ce sanda ka halicce shi na daga, sanda ka halicce ni na daga kaina a makin jama'a shi na ka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai na san babu wanda zaka iya haɗa sunanka da nasa sai wanda kake ƙauna. Ya ce je kana gafarta maka. Wannan tawassuli ko ba tawassuli ba? Ya yi tawassuli da manzan Allah. Saboda haka manzan Allah ya bayyana, manzan Allah yana zaune, wani mutum ya zo gurinsa yana magana, yana ciwon ido, idonsa ya rufe. Ya ce da manzan Allah ya yi masa addu'a. Manzan Allah ya ce da shi, a in ka so ka yi haƙuri, in kuma ka so je ka yi alwala ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyika nabiyyir rahamati ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati lituqda, Allahumma shafi'uhu fiya. Yace shi manzon Allah ya koya yadda za a yi tawassuli da shi gurin Allah, a haɗa Allah da shi, Allah ya yi. Ya gama faɗar wannan, take idan su ya buɗe. Bayan wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya fati, kamar Sayyidina Ali ya kawo wani hadisi yake cewa bayan wafatin manzon Allah da kwana 3 sai ga wani balaraban ƙauye ya zo. Abin da ya zo da shi da gudu sai ya zo ya shigo, sai ce ya zo gurin manzon Allah ne. Sai aka ce da shi yau kwana 3 da wafatin manzon Allah, kwana 3 da wafatin manzon Allah, shigo manzon Allah yake son gani. Aka nuna masa kabarin Annabi, ya faɗi kan kabarin manzon Allah yana birgima yana kuka. Sai ce ya Rasulullahi, ka ji daga gurin Allah, mu kuma mun ji daga gare ka, ka ji ka kiyaye, mu kuma mun kiyaye daga gurinka, mun ji ka faɗa walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Sai ce ya Rasulullahi, gashi na zo ni kuma baka nan, ya zan yi? Sina Ali ya ce yana faɗar wannan kalmar a gaban kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana gama faɗar wannan, suka ce daga cikin kabarin kowa ya ji. Aka ce je ka an gafarta maka, je ka an gafarta maka. Ya zo kamun kafa da manzon Allah. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, wata rana mutan Madina sun tambaye ta, sun zo sun roƙe ta, ta roƙa musu Allah, babu ruwa, an yi fari, a ba su ruwa. Sai ta ce ba haka za ka yi ba, ku tafi kabarin manzon Allah. Ta ce suka je kabarin manzon Allah, suna tsayawa a kabarin manzon Allah, ta ce idan kun je ku ƙwaƙula kabarin, ku ɗayi ƙofa, ƙofar da za ku yi ta kalli sama, ita ƙofar ta kalli sama, haske na rana ya shiga kabarin, shi ya gani, shi ya gani, za su yi magana kenan. Saboda haka ta ce kawai abin da za ku yi kenan. Wannan aikin suka yi, ba su ce Allah dan manzan Allah ba mu ruwa ba, kawai a huda manzan Allah can za su yi magana can can can, ba sai ka zo wajen ba. Aka huda wannan ƴan ƙofar, sun gama kenan, aka jiƙa su da ruwa saboda alfarman manzan Allah. Sai da na Umaru dan ya gaya mutane waye manzan Allah, an tambaye shi shi ma irin wannan. Na'am. To shi da ya tashi sai kama Abbas wan mahaifin manzan Allah, sai riƙe shi, sai ce Allah wannan wan mahaifin manzanka ne Abbas, dan Abbas ka ba mu ruwa, dan Abbas ka ba mu ruwa. Ba su da ba sai a jike. To malam, idan ba mu nemi alfarman manzan Allah ba, za mu nema? To a duniyance bari ka ji, a duniyance ni shekara kusan 20 da ta wuce, manyanmu iyayenmu kamar mai martaba sarki, Allah ya jaddada rahama gare shi, na faɗi gabansa, na sa an tura na Abuja, wanda za a tura ni wurinsa ni fa ban san shi ba, me yasa zai min alfarmar sarki? Zai mun, na je yi min alfarmar sarki, tawassuli ne da sarki. Galadiman Kano, Allah ya ji kansa, na faɗi gabansa, na nema ya tura ni gurin mutum dan ai min saboda Galadima, an min saboda Galadima. Halifa Malam Isaka, duka irinsu waɗannan sun tura mu gurin mutane, alfarmar su ake mana. A wannan fa a duniya kenan, ina ga manzan Allah? Malam bi manzan Allah sak bargalantoyi kama annabi. Allah ya ƙara mana son manzan Allah, Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallama duk juyin zamani. Tsokaci iyaye maza da mata da yara matasa, a halin yanzu duk ɗan da za ka ba ‘yarka ko ya za ta auro ko yaro zai auro ya a wani waje, ka tabbatar gidan ana ganin darajar manzon Allah. In ba haka ba za ka karɓo guba. Kana zaune yarinya za ta dawo maka, ko yaro zai zo ya ce da kai wannan abin da kuke yi salatul fati baba gargajiya ce. Saboda haka mu kiyaye duk abin da babu daraja annabi a ciki, gamta da shi. Kowaye aka ce ya zo yarka yana neman ta, in ka bincika ba a ganin daraja annabi a ciki, ka fita daga harkarsa. Lasiya ma kaga ya sa wani ɗan gemu ya fetse gemunsa kamar wutsiyar ɗan shila, fita daga harkarsa. Allah ƙara mana san annabi.
To alhamdulillah, Allah ya taimaki sarki, Allah ƙara lafiya. Yanzu za mu saurari Dr. Nasiri Abubakar Goron Dutse, Al-Mufassirul Kabir. Allah ya ƙara lafiya. Akramakumullahu, bismillah.
Amin. Allah ji kan mai martaba sarki, Allah ji kan malam yaro.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hadaran mai martaba sarki, Halarar manya-manyan profesoshi da shehannai da sauran manyan malamai da 'yan uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A lallai 'yan uwa, an yi maulidudduka daban-daban tun da wannan watan ya fara ba ƙaƙƙautawa. An zazzauni majalis daban-daban waɗanda aka ambata abubuwan da rayuka suke farin ciki da jinsu, wanda yanzu wannan ya zo kusan shine ƙarshe-ƙarshe. Kamar yadda aka ji a wannan mazauni, musamman muhadara ta farko da ta biyu da ta uku, wadda ta bayyana mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan wuri, yan uwa, wuri ne da ake tarbiyyantar soyayya ta Annabi. Wuri ne wanda ake bayyana yaya za ka so annabin. Annabi ya ce mu ladabtar da 'ya'yayenmu akan abubuwa guda uku. A ciki sai ya ce san annabinku. To ku ladabtar da 'ya'yayenku akan abubuwa guda uku. Na farko, san annabinku. To shi san annabi akwai lokacin da ake wuce shi. Ashe har yanzu ladabtar da kawunan mu za mu ringa yi akan san annabi. To ta yaya ake tafiya zabarin neman yadda za a so annabi? Sai a irin wannan wurin, domin a nan ne za ka ji waye annabi zatan, a ƙera maka yanda annabi, yanda Allah ya yi shi, tunda baka gan shi ba, baka zo zamaninsa ba. A ce maka fuskarsa ga yanda take, girarsa ga yanda take, bakinsa ga yanda yake, idansa ga yanda yake, ƙirjinsa ga yanda yake, duka ba yanda na kowa yake ba. Wannan shi yake ƙara da an gama wasafa maka annabi sai kaga kamar ga annabin a gabanka a zuciyarka. To a irin wannan wurin ne ake jin wannan. A irin wannan wurin ne ake jin ɗabi'o'i na annabi, kamar yadda muka ji yanzu daga profesa. Za ka ji halaye na annabi, halayen da su ba wai koyaye ba, a'a, da su aka halicce shi. Saboda Allah ce innaka la'ala khuluqin azimin. Ba a ce anta sahibul khuluqi ba, ba annabi ba ma'abocin ɗabi'o'i kyawawa ba ne, a'a, shi a kansu yake. An kwatanta shi, isti'ara ce tasrihiyya tabi'iyya, an kwatanta kamar mai dabba da ya hau kan dabba ya daidaita, ya riƙe linzaminta, zai yanda yake so da ita. Haka annabi yake yi da kyawawan ɗabi'o'i, ya hau kansu ya zauna yanda yake so, haka yake yi da su. Shi sa aka ce ala khuluqin azim, a kansu kake kai, ba kai ne ma'abucinsu ba. Ɗabi'a guda ɗaya tak, in ba sa'a ba wajen koyanta ka zauna a kanta sai kai ta kokawa da ita. A'a, to shi a kanta yake. To a irin wannan wurin ne, yan uwa, muke jin yaya annabi yake a ɗabi'o'i. A irin wannan wurin ne muke jin yaya ƙadarin annabi yake, yaya girman annabi yake. Ake faɗa mana girmansa na kafin a duniya duka, da girman annabi bayan an yi duniya, da girman annabi bayan duniya ta ƙare, da girman annabi wanda ba na kafin duniya ba, ba na duniya ba bayan an yi ta ba, wanda kuma bayan ta ƙare ba. Annabi yana da girma wani wanda shi ba kafin duniya ba ne, ba kuma a duniya ba ne, ba kuma bayan duniya ta ƙare ba ne. To a irin wannan wuraren ne muke ji. To wannan duka in mun ji, me za su bamu? Guzirin menene muke samu a cikin wannan? Shine muna tarbiyyantar zukatanmu akan san annabi. In kana ɗan gida na ɗaya, ka tafi ɗan gida na biyu. Kada in ban mu a cikin abu don wasu sai ce to ina ne inda ba kafin duniya ba, ba duniya ba, ba bayan duniya ba? Eh, annabi sallallahu alaihi tun kan ai duniya yake ba mu labari a cikin hadisi ingantacce, yake cewa inni inda Allahi la khatimun nabiyina wa inna adama la munjad fi dinati. Ni a wajen Allah sunana katimun nabi'ina, a sannan annabi Adamu yana ajiye a yi ba a kwaba an yi shi ba, kafin duniya kenan. To kaji matsayin annabi, matsayinsa na bayan an zo duniya. Wannan tunda babu lokaci Ba sai an yi magana ba, a bayyane yake. Matsayinsa na kuma bayan duniya ma ta ƙare, kun san a bayyane yake. Za a tashi fagen da kowa da kowa ba a manta da shi ba. Kowa ya tashi yana gaban Malikul Jabbar. Waye zai iya tunkara Allah ran nan? Matsayin kenan. Kaga bayan duniya, to akwai matsayin da duk ba waɗannan ba. Yana da matsayin da ba kafin duniya ba, ba a duniya ba, ba bayan duniya ba. Amma wannan watakila ba ni zan faɗa ba, wanda suke masu saurara ne za su faɗa. Da Allah, a ina ne inda annabi ya je ya gana da Allah? Tun da dai an gane har an karɓo kaza, an magana, an kaza, auha ila rabbihi ma, a ina ne nan? Kafin duniya ne? A'a, an yi duniya wallahi. A duniya ne? A'a. A lahira ne? A'a. Ina ne? Nan ba za ka kira shi duniya ba. An wuce sama da wata halitta da koma Jibril ya je an taka birki ya ce ba can gaba gaba sai kai. Ya tafi inda can ba duniya ba. In lahira ce an wuce wuta, an wuce aljanna. Annabi ya gama labar, ya wuce yan wuta ana musu azaba, yan aljanna ana musu ni'ima, ya wuce, ya wuce, duk ya wuce nan wurin. To ya je ina? Sidratul Muntaha. Mala ya ce wai Sidratul Muntaha, to ba anan shi ba a ba anan Jibril ya intaha ba shi? Ai nan Sidratul Muntaha anan shi, anan ya intaha, yayi gaba. To ya je inda nan ba yadda na faɗe shi haka yake, ba duniya bane, ba lahira bane, ba kafin duniya bane. Sai Allah ya san ina ne, sai annabi Muhammadu da ya je. To annabi na da kadari a wannan wurin. To ƴan uwa, wannan duk gaba ɗayan waɗannan abubuwan abinda muke ji, abinda ake nema su tarbiyyanci sanka daga gidan da kake ka tsallaka zuwa wani gidan, domin kowa ya san cewa duniya gaba ɗaya ba haɗu akan irin kalan mahabba ta annabi guda ɗaya ba. Nan da muke tare, kai ka san wani soyayyarsa ba sa ta wani bace, wani yana gaban wani. To da irin waɗannan jin wannan abu ne ɗan baya yake tsallakowa ya yi gaba, domin soyayya gidanta uku ne. To a gida na uku shi kuma darajoji ne shi kansa. Gidan farko dama da gida na biyu duk nan gaba ɗaya falillahi hamdu mun tsallake shi da yardar Allah. Gidan san annabi na farko wanda daga kaƙiyin wannan ka zama kafiri kenan, shine gidan karɓar sako. Ka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo maka sako, ka karɓa, madalla, za ka aikata, kai imani da shi. Lalle wannan mai san annabi ne iyaka, amma sansa kenan da shi. Wannan ɗan gida na ɗaya ne, daga ba wannan gidan sai kafirci dama ai. To wanda ya tafi gida na biyu shine wanda ya karɓi sako daga annabi, ya yi imani da annabi, ya karɓi duk abin da annabi ya zo da shi, ya runguma kuma ya yi gaba, ya nemi cewa annabi me kake so in yi, me kake so in bari. Wannan ɗan gida na biyu ne. Ita ce soyayya mai matakin imani, waccan soyayya mai matakin musulunci. Wanda ya ƙara gaba shi ne mai matakin imani. Kana neman duk abin da annabi yake so za ka yi, duk abin da yake so ka bari za ka bari. Wannan shi fa bai kai ƙarshe ba, ɗan gida na biyu ne, akwai gida na uku a gabansa. Ai wani zai iya cewa to ya za a yi bayan cewa ka bi annabi a alƙur'ani, ka bi shi a sunna, duk abin da ya zo za ka yi koyi da shi, to me ya rage maka? Akwai abin da ya rage maka wallahi a cikin san annabi. Ko kana nufin da annabi ya kalli Umar ya ce imani baya kammala sai an ji an so ne fiye da fiye da fiye da fiye da Umar a lokacin a wani mataki yake? Musulunci za ka kai shi ya wuce nan, matakin Islam, matakin imani, koyi da annabi ka gaya Umar. Amma duk da haka annabi ya ce kana da saura ya Umar. Sai da ya kai sannan ya ce yanzu ka zo Umar. Ashe akwai wani mataki wanda yake bayan komun bin sunnaka, komun bin farillarka, ana neman ka a cikin san annabi ka taka wani mataki cikin san annabi wanda in baka taka shi ba, shine mataki na san annabi a ɓangaren babin ihsani. Shi ko wannan darajoji ne, shi kuma an ce daraja daga ta ɗaya har zuwa ta 10, shi ma a wani darajar kake. Haka abin akwai aiki.
To irin wannan zaman shine yake kumbura zuciya, ya mata allura ta hasken soyayya, ka ji daga inda kake baya kayi gaba. Sai ka samu kwanukan awonka suna nan waɗanda da su ake awon san annabi. Akwai kwanukan awo wanda duk wanda yake nan da yake so ya san yaya ƙarfin san annabinsa yake, to akwai su suna nan kwanukan awon da ka ɗauka ka sa a cikin mudu sanka da annabi, sai ka ga iya daidai gwargwadon san da kake da shi tsakaninka da annabi, ya yi sama ko ya ƙasa ko ya tsaya can, za ka gane. To yan uwa, babu lokaci da an ambata dan jama'a ya zama kan su gaza cewa kawai ambata soyayya da baki ita ce soyayya. Ambata soyayya da baki kawai ba ita ce soyayya ba, sai wannan kwanukan awon sun yi aiki a cikin soyayyarka, an ga mudin da suka baka, to a nan ne za a gwargwaje ka ya kake. Misali, kwanukan awon guda 8 ne, kuma ga sunan Allah ne ya aje su, ba ni na aje su ba, ba ma wani mutum ko malami ne ya aje su ba. Gashi nan muna ta karanta a Alkur'ani, Allah yana cewa in dai babanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da matarka da dukiyarka da tijararka da abubuwa guda 8 da ya a ƙarshe, in dai suka fi soyuwa akan Allah da manzan Allah, babu magana. To yaya za ka yi awon? Shine ɗauko baba, ɗauko annabi. Yau baba ya ce a yi kaza, yau annabi ya ce a yi kaza, wanne ka bi? To a sannan ka ɗora san annabi akan mahaifinka. Ɗauko ‘ya'yanka, duk yanda suke, duk yanda kake son su, yau sun saba wa manzan Allah, ka saba musu, ba kai ba su. A sannan ka ɗora san manzan Allah kan ‘ya'yanka. Ɗauko matarka, duk yanda take son ka, kowace ce ita, yau ta taɓa annabi, ta saba wa hanyar annabi, kuma ka ce kina nan dalib ba dalib, babu, an ɓata. In ba haka ba, soyayyarka tana ƙasa da soyayyarta ta yi sama akan san annabi. To ga inda aka fi faɗuwa a jarabawar nan, ɗauko kuɗi, a nan aka fi faɗuwa. Ɗauko kuɗi, yau kuɗi za su ja ka akan tafarkin da zai saba wa Allah da manzan Allah. Ga annabi na kira, ga kuɗi suna kira, ka take kuɗi ku ce a'a sai annabi. To nan san ka da annabi ya fi ƙarfin kuɗi wallahi. To wannan haƙi zuwa kamar yadda na faɗa ga mai martaba a zaune an daɗe, ga lokacin da aka ambata ya tafi. Waɗannan abubuwan su ne ma'aunai da ake gwada soyayya. Wato duk lokacin da wani abu ya ci karo da san annabi, to ka aje wannan abin ko meye shi, kawai sai annabi, ba uwa ba ba uba. Kana ina ɗan Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Saluluwa, ɗan babban munafukai, shugaban munafukai. Lokacin da raɗe-raɗi ya faru, babansa yake cewa in mun dawo daga Madina, mun shigo Madina, lalle sai mun fitar da makaskanta, suna makaskanta, maɗaukaka za su fitar da makaskanta. Labari ya je sai ake raɗe raɗin, to ai ya kafirta, kawai kashe shi za a yi. Sai shi sai ya zo ya ce wa annabi, a banni ni in kashe shi, kada wani ya kashe shi in dinga kallonsa ya kashe babana. Yau ya taɓa annabi ba baba. To haka ake son ya zama duk wani abin da zai ci karo da annabi Muhammadu ko hadisin manzan Allah ingantacce, ka sa masa baya, ba kai ba shi. Waɗannan su ne ma'aunai da ake auna soyayya. Idan ka yi wannan, to sannan za ka faɗa cikin fagen wato manya-manyan masoya annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka je lahira kana kurtu a san annabi. Akramakallah, ka je din masoyin annabi, to amma kana kurtu? A'a, ai in baka zama dan inspector ba, to general wannan suna nan a gaba. To da haka yan uwa, kamar yadda na faɗa akwai lokaci. Wannan irin makaranta makaranta ce ta tarbiyyar ruhi akan Yanda mutum zai so annabi, ya raya san annabi, kuma ya bar baya ya yi gaba a cikinta. To muna fata Ubangiji Allah ya raya mu da wannan, ya raya ta, ya taso da 'ya'yanmu. Ba mu da tarbiyya, muna da tarbiyya a hannunmu ta mu yi abin da shine muke iya yi, amma Allah shine hakikanin murabbi. To muna fata Allah ya tarbiyyanci mu kanmu, ya tarbiyyanci zukatanmu, ya sa mu kare a yanda muka faro a wannan tafiya, kuma ya tarbiyyanci na bayanmu. Ina fata Ubangiji Allah ya ja ran sarki. Ina jin daɗin irin wannan zaman da irin wato tarayya da mai martaba. Saboda me? Saboda wato abubuwan da ba za su faɗu duka ba. Amma dai ala ayi halin a ce mazauni ne waɗanda shugabanni suka wuce suka zaune shi da gaskiya, to wannan shine alamar sun zaune shi da gaskiya, domin Allah ya sa 'ya'yansa sun biyo shi da gaskiya. Wannan muna ƙara addu'a ga mai martaba, Allah ya ƙara jan zamani, Allah ya ƙara imani, Allah kuma ya ƙara ƙarfin wato tafiyar da irin waɗannan abubuwan da aka gada, ya sa kuma waɗanda su ma suke ainihin 'ya'ya da zuriyoyi su biyo ku a kai. Da wannan nake cewa Allah ya saka waɗanda suka shirya wannan mazauni alkhairi, Allah kuma ya ƙara bunƙasa mana ire-irensu. Duk inda muka ji irin wannan, idan ba mu je ba sai dai idan babu yanda za, babu iko ne, amma wuri ne za a je ba wai sai ka ce wani abu ba. Wallahi na ji daɗin zuwa wannan tun daga kan abubuwan da aka yi, da ba sai na ce wani abu ba. Allah ya saka da alkhairi ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan wuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allah taimaki sarki. Mun saurari jawabi daga Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse. Allah ya taimake ka. Waɗannan manya-manyan maluma da ake gani kamar makarantar Profesa Sheikh Umar Sani Fage, makarantar Sheikh Malam Nasidi Abubakar da zawiyar babanmu Sheikh Abubakar Musa Jallo, suna daga cikin zawiyoyin ko suna daga cikin makarantu ko suna daga cikin wuraren da babu irinsu a ƙasar nan, wanda duk wanda yake halartar majalisansu, wato idan zuciyarsa tana da rauni tana ƙara ƙarfi, idan zuciyarsa a ƙanƙanin mataki take a cikin soyayyar manzo Allah, mai halartar waɗannan wurare nasu to yana samun wani ƙarin ci gaba. Saboda makarantarsu, Allah ya taimaki sarki, makaranta ce take zaburar da samari, take ƙara wa samari soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ganin girmansa da jin nauyinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ja da ran waɗannan manya-manyan maluma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka a makarantunsu.
Allah ya ƙara 'yan
To Allah ya taimaki sarki. A masoyinka Alhaji Mahmud Adahama yana da ƙara godiya. Allah ya ja da ran sarki, Allah ya ji kan mai martaba sarki, Allah ya ƙara kusanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa shaida ne ya san alaƙar Alhaji Babba kakanmu Alhaji Dattijo Adahama, Allah ya taimaki sarki da sarki, Allah ya ji kansa, ya san soyayya take tsakaninsu, wanda duk abin da ake, Allah ya taimaki sarki, idan aka ce Alhaji Babba ya je gaban sarki to ana tsaye da komai sai ya tsaya ya saurari Alhaji. Ba ma shi ban aka ce ga wani daga cikinmu ya zo, Allah ya taimake ka, ana tsayawa a saurare mu. Saboda haka to wannan soyayya ga ta Allah ya ƙara gadar da ita, wanda dama ita shi alƙawari yana daga imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki sarki ya ƙara lafiya. Yan uwa sai a saurara, yanzu za mu saurari kalmomin mai martaba sarki. Bayan sarki ya yi kalmominsa masu albarka, sai karatun haihuwa. Bayan karatun haihuwa insha Allah akwai Shirin Tijjani an kaba, Allah ya taimake ka, masoyin ku ne zai karanta da layi, sai mu addu'a to an sallami kowa kuma.
Allahu akbar. Allah ya ji kan Dawisu sarkin ado. Allah ya ji kan hajiya. Allah ya sada ta da annabi.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Jama'a yan uwa gaba ɗaya da muka taru a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun yi shaida dai Malam Mahmud sau biyu na zuwa nan ya ce sai na yi magana. To bayan malamai manya sun yi jawabi irin wannan, tunda ya Ce na yi magana, abin da zan faɗa shi tun da na fara zuwa nan, watakila yau sau uku kenan ko na huɗu, ba wata rana a duniya da nake jira ta zago sai wannan, saboda irin haɗuwa da malamai suke suna jawabi akan manzon Allah. Kamar yadda yaro yake ɗauki sallah ta zo, haka nake ɗauki irin wannan rana ta zo, ba ga ranar da nake jin daɗi irin ta. Saboda haka ina cike da murna da farin ciki da nishaɗi yau a taron nan da aka yi. Allah ya sa annabi cuce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ji kan mai martaba sarki, Allah ya sa yana gaban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ina kake?
Allah ji kan mai babban.
Wato family na Sheikh Adhama, masu girma, manya-manyan shehunnai, manya-manyan malamai da limamai da makaranta Alkur'ani da madihai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka halarci wannan wuri baki ɗaya, ina miƙo sallama ta gare ku, gaisuwar musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje yan uwa, ina miƙo tahani'a ta, ma'ana murna da Allah ya zagayo da mu da ku baki ɗaya cikin wannan rana, cikin wannan dare, a wannan lokaci da muke haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka muke karanta kisar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina mana tahani'a, ma'ana murna. Allah ya karɓi soyayya mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya amintar da mu ya kuma mana shaida a cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A gurguje za mu karanta wannan kissa ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yake tsaye sai ya samu ya zauna, dan ana so a duk inda aka ambaci kissar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a miƙe tsaye saboda tarba da tare da ake na wato huwiya mutlaka, shine ma'ana rauhaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da take sauka a wannan wuri. Ana so mutane a miƙe a wannan lokaci. To in mutum yana tsaye kaga kuma ba zai yi tsalle ya sama ba, amma in kana zaune za ka samu ka miƙe don girmamawa wato ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu karanta wannan abu a cikin wato bai wuce minti 7 ba ko zuwa minti 5 insha Allahu ta'ala. Za mu kai ga kisar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu yake faɗa a cikin wannan littafi, yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu ibn al-Haji Abdullahi Ibrahim la yazalu fi jamali maulahu yahimu hadha al-faid al-ahmadi fil mawlid al-muhammadi. Alhamdulillah bi lisan al-martabati al-jami'ati lil asma'i was sifati wal maqamati wal ahwali wat tajalliyati wal maqamati, man awjadahu Allah qabla wujudi al-wujudi min ayni mutlaq al-wujudi waja'alahu ayna a'yanihim wa sawfi wujdanihim. Man kana nabiyyan wa Adamu bayna al-ma'i wad din, bal kana nabiyyan wala Adama wala ma'a wala tina. Ahmaduhu wa ashkuruhu wa ashhadu annahu la ilaha illa huwa al-wahid al-ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shehu ya ce wa ba'du, bayan yabo da ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma salati da yayi ga jinjina da kirari daga hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce yayin da Allah sarki wanda yake matabbaci mamallaki ya nufi ya bayyana hasken shugaban samuwa, ya nufi ya sanya shi ya zama halitta abin mayyazewa, zati wanda yake mustaqilli, ya nufi ya samar da samuwa da shi daga tsantsan falalarsa da karamcinsa da baiwarsa, sai ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin ya halicci shamakai da al'arshi da abin da yake cikin su. Ya sanya wannan haske na manzo Allah ya zama wani ginshiki ne na haske, wato yana tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala tun gabanin a halicci al'arshi da kursi da shekara 1000 maitan, wanda bayan wannan Allah, bayan wannan wato bayan wannan halitta ta hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tsawon shekaru, Allah ya halicci sammai da ƙasai da aljanna da wuta da duniya da lahira da mala'iku, wato da aljanna da wuta duk gaba ɗaya Allah ya halicce su baki ɗaya, wato daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda bayan wannan Allah ya ɗauki abin da ya saura na daga wannan haske, shine ya sanya shi a tsatson Annabi Adamu. Bayan da ya halicci Annabi Adamu, ya zaunar da shi a gidan aljanna. To bayan ana nan kuma, wato da aka samu wannan kadiya ta cin wato shajara da Allah ya hane shi da ita, aka sauko da shi wato gidan duniya. To tun daga nan ya zama na cewa wato hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana intiƙali wato daga wato mutane mazaje wanda wato daga tsatso na mazaje wanda suke tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa ga Annabi Shisu, zuwa ga Annabi Idrisu, zuwa ga Annabi Ibrahimul Khalil, zuwa ga Annabi Ismailu, zuwa ga tsarkakan mahaifa. Yace wata uwa daga cikin iyaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bata taba afkuwa ga wani aiki na ashaba ko wani abu wato da yake bujirowa mata a zamanin jahiliya, bai taba bujirowa ga ɗaya daga cikin mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga mazan su har matan su baki ɗaya, har tun daga kan Annabi Adamu har Ga walidinsa Abdullahi dan tsarkakewa wato ga nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni an aiko ni a cikin wato fiyayyin tsarekun 'ya'yan Annabi Adamu, tsara bayan tsara. Yace wasu makurdai guda biyu ba su taɓa rabuwa face sai na zamo ina cikin mafi alkhairin su. Haka nan wato ya zama na cewa wato manzo Allah ya riƙa bin wato tanasuli na 'ya'yan Annabi Adamu har zuwa ga kan walidinsa Abdullahi dan Abdul Muttalibi, wanda lokacin da Allah ya nufi ya ciri hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya bayyanar da shi zuwa ga duniya, alam na zuhuri baki ɗaya, sai Allah ya motsa zuciyar walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi dan Abdul Muttalib da nufin yayi aure. Wata rana yana zaune sai ya ce da mahaifiyarsa, yance ta ce na'am, ya ce ina so ki nema min wato mace ma'abuciya kyau da kamala da kurjini, ma'abuciya dangane maɗaukaki. Ta ce me kake nufi ya ɗana? Ya ce ina nufin aure ne. Ta ce so da karamci ya tabbata gare ka. Ta tashi ta kewaya a cikin 'ya'ya mata na Larabawa dangin Ƙuraishawa, babu wacce ta ga ta ƙayatar da ita sai Amina bintu Wahabi. Ta nema masa aurensa, ta nema masa aurenta, aka aura masa ita wato ta hanya wacce take kyakkyawa, ya aure ta kuma ta tare a gidansa. Shine ta yi ciki da shugaban mutanen farko, shugaban mutanen ƙarshe, shine Annabi Muhammadu wato sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da Amina Allah ya ƙara mata yadda ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, an ga abubuwa da yawa, duniya ta yi mushahadar abubuwa da dama, musamman duniyar kafirci, cewa za a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko an yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An ga abubuwa da dama, duniya ta ga abubuwa da dama na bushara da aka yi ta samu wato akan zuwan manzo Allah wato sallallahu alaihi wasallama, wanda a ƙarshe a cikin wata na wato tara, wanda shine watan Rabi Awwal, wanda a cikin shi ne aka haifi manzo Allah wato sallallahu alaihi wasallama, dan Amina take faɗa take cewa a cikin daren farko na watan Rabi Awwal wato tace farin ciki ya samu gare ta wanda yake baya iya musaltuwa. Haka nan a cikin dare na biyu aka mata bushara cewa ta samu abin nema, saboda ta za ta haifi ɗa wanda duniya ba wata uwa da taɓa haihuwar irinsa a martabar daraja a wajen Allah. A dare na uku kuma sai aka ce da ita kin yi ciki da wanda zai miƙe da yabo da godiya ga Allah. A dare na huɗu kuma sai ta ji wato ta ji tasbihin mala'iku a cikin sammai. A cikin dare na biyar kuma sai ta ga Annabi Ibrahim Khalil a cikin baccin ta ya zo yake mata bushara da cewa ya ke Amina, ki bushara da haihuwar annabi wanda yake maɗaukaki ma'abuci alƙadari da haske a wajen Allah. A cikin dare na shida kuma ta ce sai farin ciki ya cika gare ta, bai ragu kuma bai yanke ba. A cikin dare na bakwai kuma sai wani haske wanda yake na yadda wato ya tumanya gare ta, wanda ya zama na cewa wadata ta baibaye zuciyarta wato a cikin dangane da wannan haske da yake zuciyarta. A cikin dare na takwas kuma sai ta ji harshen nan na farin ciki da dai farin ciki yana kira yana cewa yake Amina, haihuwar hasken haske ta matso, haihuwar watan watanni ta matso. A cikin dare na tara sai arzikinta da wadatar ta suka bayyana gare ta. A cikin dare na 10 sai ta ji mala'iku sun ruɗe a cikin sammai suna yabo da godiya ga Ubangiji. A cikin dare na 11 sai dukkan gajiya ta gushe gabar na Amina. A cikin dare na 12 sai ta yi hasashe da cewa wannan abin da yake cikinta yana nufin sauka tare da naƙuda da murna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل هذا النبي المكرم والحبيب المؤذم قوت أرواحنا وروح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة، وجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته، وجعلنا في مشاهدة دلعته البهية أبدا بحيث لا تحجبنا عنها ولو لحظة من الدهر يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Ita ce yayin da wato haihuwa ta zo wa Nana Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta zamo ita kaɗai ce a cikin gida, sai wani tsuntsu ya zo fari ya shafi zuciyarta, sai dukkan tsoro ya gushe gabaranta. Ta ce sai aka zo mata da wani abin sha wanda yake fari, ta karɓa ta sha, sai wani haske maɗaukaki ya tumanya gare ta. Sai kuma ta ga wasu mataye wato dogaye, tsawon su kamar tsawon dabino, sun zo sun kewaye ta sun tsura mata ido. Sai ta ce da su, a ina kuka san halin da nake ciki? A cikin wata ruwayar kwa wato ɗaya daga cikin su sai ta ce da ita, ni ce Asiya matar Fir'auna, wannan kuma da ke gani ita ce Maryamu babar Annabi Isa, wato muka zo wato mu karɓi wato haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta ce sai ta ga an warware wani wato an warware wani farin feci daga sama har ƙasa ya zo ya kewaye ta mai sukurwa huɗu ta kowane ɓangare. Ta ce sai ta ga wasu mazaje kuma a hannunsu akwai wato akwai sun tala na azurfa suka tunkaro ɗakinta. Ta ce sai kuma ta ga wasu tsuntsaye garke guda sun tunkaro ɗakinta, sun zo sun rufe saman ɗakinta. Ta ce.
Bakin tsuntsayen na zumurudi ne, wato fukafukansu ne yaƙutu ne. Ta ce sai aka tattare mata duniya baki ɗaya, ta ga maɓullar rana da mafaɗarta, kudu da arewa na duniya baki ɗaya. Ta ce sai aka zo da tutoci guda uku, ɗaya aka kafa ta a maɓullar rana, ɗaya kuma aka kafa ta a mafaɗarta, ɗaya kuma aka kafa ta akan ɗakin Ka'aba. Sai naƙuda ta same ta, sai ta haife shi, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alaika ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiqil azali wan nabba. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal muqarrabul mabrur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyidul mansur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habibul farihul masrur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal haqqu shahid. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal za'imul kafil. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nasikul abid. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khaiful mutawaddi. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal qanitu zakir. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nabiyyul khalil. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal rasulud dalil. Sayyidi ya Rasulullahi, anta hayatul qulubi wal arwah. Sayyidi ya Rasulullahi, anta al-babu wal miftah. Sayyidi ya Rasulullahi, anta al-mishkatu wal misbah. Sayyidi ya Rasulullahi, anta al-karamatu was salah. Sayyidi ya Rasulullahi, anta an-nusratu was silah. Sayyidi ya Rasulullahi, anta al-izzatu wal inaya. Al-madad, al-madad ya sayyidi ya Rasulullah. Al-madad, al-madad ya sayyidi ya Habiballah. Al-madad, al-madad ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta as-sam'u wal basar. Al-madad, al-madad ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta az-zadu was safar. Al-madad, al-madad ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta al-hadith wal khabar. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta at-tabib wal ilaj. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta at-tabi'atu wal mizaj. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta at-tariq wal minhaj. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta as-sullamu ila maraqi as-siddiqiyyati al-uzma wal mi'raj. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yuballigha amalana wa yujiba su'alana wa yakfina ma ahammana min amzamati ad-diqi wal haraj. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yatuba alaina wa yaktub lana bi katibati sa'adati wa yu'tikana wa ahlina wa ikhwanina wa ahibbatana min nari laza wa zafiriha shadidil harri wal wahaj. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yaghfira lana wa yarhamna wa yubawwi'ana min a'ali al-faradisi manzilatan aliyata ar-rutabi wad daraj. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. To yan uwa, kamar yadda aka sani aka saba kan cewar duk inda aka ambaci haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nasran ne au nazman, ma'ana rubutun a rubutun zube kamar yadda muka karanta a cikin wannan littafi na Faidal Ahmadi, ko ku a waƙe, wato kamar yadda ake karantawa a cikin Alburda da makamantansu. To tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana huduri a wannan wuri, huduri wanda yake khasi. Ma'ana an ce huduri khasi shine rauhaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanta ce take sauka a wannan wuri baki ɗaya. Duk inda wato rauhaniyar manzo Allah ta sauka, to tabbas rahamar Allah mujmalan baki ɗaya ta tattara a wannan wuri baki ɗaya. Dukkan inda ku rahamar Allah ta sauka, to addu'a karɓaɓɓa ce kai tsaye a wannan wuri. Saboda haka ƴan uwa, ba ma raba ɗaya biyu cewa muna tare da rauhaniyar manzo Allah a wannan bagire, a wannan zama, a wannan tsayuwa. Saboda haka ƴan uwa, mu yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji yadda malamai suka yi ta magana akan muhimmancin yin tawassuli da manzo Allah. To gashi yau manzo Allah muna tare da shi a yanzu cikin wannan sa'a, cikin wannan minti da wannan sakan. Saboda haka ƴan uwa, sai mu tawassuli da manzo Allah zuwa ga Allah, mu roƙi duk abin da muke nema a wajen Allah.
Duk abin da muka roƙa, muka hada, muka tawassuli da manzo Allah, wannan abu karɓaɓɓe ne kai tsaye, babu shakku, babu kokonto a cikin sa. Yan uwa, mu shagalta da addu'a, domin wannan mahalli ne na karɓa addu'a. Allah ya karɓa addu'o'in mu baki ɗaya, Allah ya karɓa mana baki ɗaya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya sayyidi ya Rasulullah, to taqabbal du'ana wa jiba su'alana wa haqqal rajana. اللهم رجعنا ولا تخزنا في جميع إن ربي لا وجعلنا اللهم المحبوبين المحبين المخلصين المخلصين الصديقين المقربين المؤمنين منصورين غالبين بسر جوار بحق قدر إخلاص رسول الله صلى الله عليه وسلم وبدار الحزم. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, muna kamun kafa da manzanka, annabinka, masoyinka, manzanka, abin halittarka wanda ka halitta ka girmama shi fiye da dukkan halittarka, ka so shi fiye da dukkan sauran halittarka. Allah ka amsa mana dukkan addu'o'inmu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin abin da musulmi mumini ya kamata ya dage wajen addu'a tsakanin shi da ubangijinsa shine ya roki Allah, Allah ya bashi lafiya da zama lafiya. Dan sai da lafiya da zama lafiya komai yake iya yiwuwa. Har mu fito mu zo mu taru a wannan wuri mai albarka, mu kira ruhaniyar manzo Allah ta zo, sai da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu ta Kano. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a jihohin mu duka na arewa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a jihohin Najeriya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a dukkan ƙasashen mu na Afirka. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a dukkan ƙasashen musulmi, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kwato mana Masjidil Aqsa da gingimu da ake ta yi. Allah ka karin jihar da musulunci, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, albarkacin ma'abuci wannan tsayuwa. Allah ka kwaci Falastinawa daga dukkan wannan musiba da Banu Isra'ila suka sa su a ciki. Allah ka fitar da su, ka kwato mana Masjidil Aqsa, ka arzuta mu da yin ibada da yin sallah, ko ta nafila ce raka'a biyu. Allah, kafin mu koma zuwa gare ka, Allah ka arzuta mu da nafila ko ta raka'a biyu a cikin wannan masallaci. Ya lokacin ya dawo yana ƙarƙashin dauloli na musulunci, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah, kunci da ake ciki a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Kunci da ake ciki na hannu da na aljihu da na zuci da na yanayi, Allah ka yaye mana, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Magabatan mu, Allah ka ji kansu baki ɗaya, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yafe musu waɗanda suke da rai kuma Allah ka ƙara musu lafiya da tsawon kwana, ka sa lafiya su tsawon kwana su amfane mu da su baki ɗaya duniya da lahira, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah, muna da marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah, matan mu da ƴaƴan mu da ƴan uwan mu da makotan mu da masoyan mu na kusa da na nesa, Allah ka yi riko da hankulan su ga abin da kake so ka yadda da shi, su ta aikata alkhairi, muna tare da su da bayan bama nan, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana Allah ka shirya mana su shiri na addinin musulunci cikin soyayyar manzon Allah da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka mana jangora. Allah, ga sarkin mu, bawanka, sarkin Bichi, Allah ka taimake shi, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara riko da hannunsa, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah, masoyinka ne mu, mun shaida, mun sani, mun shaida dukkan ayyukansa da yake na zuwa wannan wuri da mafurcin da ya yau a gaban mu. Wannan magana ta ratsa zuciyarmu, ta ratsa imanin mu. Allah, Allah, Allah ka karɓi soyayyar shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara masa yadda a cikin soyayyar manzo Allah. Allah ka ƙara masa kusaci da manzo Allah. Mu ma Allah ka ƙara mana kusaci da manzo Allah. Allah ka karɓi soyayyar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka shaida mu a cikin masoya manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Shi mai martaba sarki, Allah ka taimake shi, Allah ka dora shi akan makiyansa da mahassadansa, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yi masa adalci tsakaninsa da makiyansa da mahassada na kusa da na nesa, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka biya masa dukkan bukatunsa duniya da lahira. Allah, duk abin da ya sa a gaba, abin da yake nufin takawa zuwa gaba, Allah ka isar masa wannan lamari, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah, albarkacin manzon Allah, albarkacin ma'abuci wannan tsayuwa, Allah ka biya masa dukkan bukatunsa, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ji kan mai babban daki, Allah ka ji kan sarki Ado, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ji kan sarki Alhaji, Allah ka ji kan dukkan sarakunan mu, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yi mana jangora a cikin dukkan al'amura. Allah, duk wanda ya zo wannan wuri muka yi wannan tsayuwa da shi ta alkhairi, ya zama yana da wata buƙata a cikin zuciyarsa ta alkhairi, Allah ka karɓa shi da wannan wuri face sai ka biya masa wannan buƙata, albarkacin ma'abuci wannan tsayuwa, albarkacin shi sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk wanda ya zo muka yi wannan tsayuwa da shi ta alkhairi, ya zama na cewa yana da wata damuwa a zuciyar shi gare shi ko ga wani nashi, Allah ka karɓa shi da wannan wuri face sai ka yaye masa wannan damuwa, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama.
Allah kai mana jangora a cikin dukkan al'amuranmu na rayuwa duniya da lahira, albarkacin manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah karka kunyata da mu a cikin dukkan al'amuranmu, albarkacin manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah muna jaddadawa da ka ƙara karɓar addu'anmu, ka ƙara karɓar soyayyarmu, ka ƙara yadda a cikin soyayyarmu da kusacin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkacin manzanka sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya halarto bukatunsa na alkhairi. Allah ka biya mana abin da muka roƙa Allah, da wanda muka furta da wanda muka manta, Allah duka san su, Allah ka amsa mana. Wanda suka asasa wannan aiki na alkhairi ake ta yin shi yau shekaru aru aru, Malam Mahmud da shi da yan uwansa baki ɗaya, Allah kai musu jagora, Allah kai musu jagora, albarkacin manzanka sallallahu alaihi wasallama. Malam Mahmud, Allah ka biya masa bukatunsa duniya da lahira. Gashi abokansa sun zo suna tai magana akan shaidar su, akan sanin su da shi akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk mun san wannan da yawa nan mutane kowa aka bashi dama zai faɗi magana mai dama akan Malam Mahmud, akan soyayyar manzo Allah da yin hidima wa addinin musulunci. Allah ka karfafe shi, Allah ka karfafe shi, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah duk wani abu da zai yi masa waigi a cikin tafiya cikin soyayyar manzo Allah da hidima wa addinin musulunci, Allah ka janye masa shi, albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wasallama, ila al-amam cikin dukkan al'amuransa, da shi da yan uwansa da ciyaman mahaifinsu baki da albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah duk wanda suka zo suka taya aka yi wannan aiki baki ɗaya, ko da ƙara gurin nan duhu ko haske baki ɗaya, Allah ka biya musu bukatunsu baki ɗaya. Allah ka amsa mana bukatunmu, ka karɓa hidiman mu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya azabil akhirah. Tawaffana muslimin wa alqina bis salihin. Allahumma irfa anna al jahda wal ju'a wal uri wakshif anna min al bala'i ma la yakshfu ghayru. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa hajirina wa ghaibina wa da'ina wa asina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah maimaita mana.
Allah maimaita mana. Masha Allah. Allah maimaita mana.